Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A baya mun gabatar muku da shiri cikakke wanda muka masa take da wato shawarwari ga masu son yin aure ko nasiha ga masu son yin aure, wanda muka yi shi a cikin bidiyoyi guda uku wanda sun kammala, mun kuma haɗe su mun sa su a playlist. Yanzu haka wanda bai kalle su ba yana iya koma ya kalla cikin sauƙi. Idan baka san playlist ba, ka duba ka hau kan channel ɗinmu, kan hoton channel ɗin ka danna. Idan ka danna ya buɗe maka, za ga daga sama an sa videos. To ka dinga bin gefe, za ga ga videos ɗin, ga community, su playlist gashi nan. Sai ka shiga inda aka sa playlist. To a nan ne za ka ga jerin bidiyoyin da muka shigar da su a foldojinsu, wanda insha Allahu ta'ala duk wani shiri da yake da dogon zango za mu shigar da shi a cikin wannan playlist. Kai ko ma wannan shirye-shirye, hatta abin da ya shafi labarai, za mu yi ƙoƙari ya zamana mun haɗe su a can, ta yadda duk abin da ya shafi labarai a nan za ka gani, abin da ya shafi nasihohi ga nasu nan, abin da ya shafi ilmantarwa, kowane littafi ga adadin wato bidiyoyinsa nan. Duk dai wani abu da muke gabatarwa za mu yi ƙoƙari mu tsara haka. Allahumma illa wataƙila akwai abin da baya buƙatar hakan, sai mu bar shi ba tare da mun shigar da shi ta can ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To yanzu kuma sabon shiri ne da za mu yi shi kuma, wato ko shawarwari ne ga ango da amarya, shawarwari da nasihohi ga angwaye. Abu ne sananne, duk wanda zai yi aure yana buƙatar a ce ya shiga wannan aure da ilimi da basira da sanayya. Ba zai yiwu a ce wani mutum ya so a ce ya shiga aure bisa jahilci da rashin ƙwarewa ba. Hakan ce za ta sa wani lokacin za ka ga mutum zai aure yana tuntuɓar abokansa, me ake kaza, ya ake kaza, an yi kaza, ya ake kaza. Ita ma ƙawa wani lokacin sai ka ji tana tuntuɓar ƙawayenta. Wannan dalili ne akan cewa fitrar ɗan adam Allah ya gina ta akan yana so a ce in zai shiga abu ya shiga wannan abun da sani. Ba ma iya aure ba, to wani lokacin a hakan za ka ga mutane suna shiga da jahilci ɗin. To abin da ya janyo hakan shine da yawa wasu ba sa son yin tambaya. Mutum inda da yanda za a ya san ya sami ilimin abin ba tare da ya tambayi kowa ba da yayi. To amma girman kai ne ya hana shi ya tambayi wani. To tunda in ta kama sai ya tambayi wani ne dan ka a san bai sani ba, sai ka ga mutum ya yi shiru, ya shiga da jahilci. Babu shakka wannan kuskure ne. Don haka muna nasiha ga angwaye, yana da kyau duk wanda zai yi aure ya zamana cewa ya nemi wato ko bayanai daga waɗanda suke malamai wani lokacin, da kuma waɗanda suke wato sun riga shi yin aure, suna da ƙwarewa da jarrabawa a kai, domin ya samu shawarwari daga gare su. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. To saboda wannan, wajibi ne ga ango ya san haƙuƙuwan mace akan miji, ita ma mace ta san haƙƙinta akan mijinta. Wanda wannan ya shiga cikin shawarar da muka ba wa waɗanda suke masu son yin aure. To bayan yin auren ma yana da kyau ango ya lazamci sanin wannan. Haƙƙin miji akan mace akan miji sun kasu kaso biyu. Akwai haƙoƙun maliyya, akwai kuma haƙoƙun waɗanda suke gairu maliyya. Akwai haƙuƙuwa da suka shafi dukiya. Wannan ya haɗa da sadaki, ciyarwa, tufatarwa, ba ta muhalli da za ta zauna. Za mu yi bayani akan wannan bit tafsil. Sadaki, wajibi ne miji ya san cewa sadakin da ya ba mace haƙƙinta ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Kaga Allah sai ya tabbatar da sadaki ga ita macen. Don haka bai halatta ba ko da nawa mutum ya biya sadakin mace, daga bayan an yi aure za ya ce ta bashi sadakinsa, sai inda wani dalili. Dalilin shine idan ta nemi hul'i, ita macen da kanta take so a rabu, ta matsa sai ya rabu da ita. Ya mata sharaɗi ko alƙali aka je kotu aka yi sharaɗin zai rabu da ita akan za ta dawo da sadaki. Wannan kenan. Da haka sadaki haƙƙi ne na mace, yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwa na mace. Shine kuma haƙƙi na farko na mace akan mijinta. Haƙƙi na biyu shine ciyarwa. Wajibi ne akan miji ya ciyar da matarsa, ya ciyar da ita, ya tufatar da ita. Allah subhanahu wataala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga Allah sai ambaci annafaqa wal kiswa. Miji shi ke da haƙƙin ciyarwa, shi ke da haƙƙin me tufatarwa. To kaga kenan Wajibi ne ga miji ya ba wa mace daga abin da Allah ya bashi, kamar da Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Hatta bayan saki kenan, miji haƙƙi ne nashi ya ciyar da matarsa kafin, musamman ya saki wannan mace da ciki ko tana da ɗa da take shayar masa, wajibi ne ya ainihin wato ko ciyar da ita a gwargwadon yadda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hore masa. To sai dai a nan akwai tafsili. Sharaɗin ciyarwar namiji ga mata shine ya kasance matar tana masa biyayya akan shimfiɗa, ma'ana tana sallama masa ya sadu da ita. To a nan ne malamai suke cewa idan mace ta ƙi yadda miji ya sadu da ita, tana ƙin amincewa da shi, to ya halatta shi ma ya hana ta abinci. Kamar yadda za mu zo kan haƙuƙuwa na ita ma mace, za mu ji akasin haka. Miji idan baya ciyar da mace, tana da dama ita ma ta ce to ba za ta yadda ya kusance ta ba, tunda ai baya ba ta abinci. Saboda kasancewar shi ya ɗauko ta daga gidan iyayenta, ya kawo ta ya ajiye ta a gidansa, ba ta da haƙƙin ta fita ta je wani guri sai da izininsa, don haka ciyarwarta a kansa take. To amma idan ita macen ta ƙi yadda ya kusance ta, ta hana shi buƙatunsa da yake nema a wajenta, wato ba ta yadda ya sadu da ita, ya halatta ya hana ta abinci. Haka malamai suka faɗa. Domin akan wannan galibi akan yi tambaya. Za ga mata da yawa suna yin tambaya a kai, wani lokacin ma za su yi tambaya, mutum ya kai ƙaran matarsa cewa yana neman ta ba ta bari ya kusance ta. Akwai wanda ya taɓa yin ƙorafin cewa ni yawa wannan ƙorafi cewa matarsa wata 5 cif cif ba ta bari ya kusance ta ba, kusan daga zarar ta samu juna biyu shikenan ba yanda za a iya kusance ta. To a irin wannan idan larura ce take da ita sai a yi ƙoƙari a nema mata magani, in kuma son zuciya ne hakan nan to wajibi ne ita ta gyara, in ba haka ba yana da haƙƙin da zai hana ta abinci saboda ta ƙi ainihin wato ko ba shi nasa haƙƙin. Dama a shari'ar musulunci haƙƙi da haƙƙi ne. In ka sauke haƙƙina in sauke naka, in ka ƙi sauke nawa, in haƙƙin nawa da naka suna tare da juna, suna muƙabalantar juna ne, to ya halatta in hana ka naka, domin la darara wa la dirara, babu cuta babu cutarwa a cikin addini. Wannan kenan. Na uku shine as-sukuna, mahalli. Wajibi ne miji ya tanadarwa matarsa mahalli, ya zamana cewa ya bata kulawa, ya nema mata guri wanda yake lafiyayye, wanda ba zai cutar da lafiyarta ba, bisa daidai gwargwadonsa. Ba ce dole sai ya nemi mai ƙyale ƙyale-ƙyale ba. Sharaɗi dai gurin ya zamana cewa guri ne da za ta zauna lafiya. Bai halatta ba miji ya kai matarsa wani guri da za ta iya cutuwa, ko wani guri da ba a zaman lafiya, ya san za ta cutu, kawai ya kai ta ya ajiye tafiyarsa, shi kuma inda zai zauna lafiya. Wannan halakarwa ne. Ko wani guri da yake gini zai iya rufto mata, ya san da akwai riski, wannan shari'a ba ta halatta masa ba. Dole ya sama mata guri lafiyayye wanda za ta zauna lafiya cikin aminci a cikin wannan guri. Kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, ku zaunar da su ta inda kuka zauna daga ainihin wato ko a samun ku. Kaga kenan duk abin da ka san gurin da ka san ba za ka iya rayuwa a cikin gurin ba, bai halatta ka ajiye matarka a wajen ba. To anan ne ake samun matsala, wasu mazauna ƙauyuka, mutum ya yarda ya auri mace ya ajiye ta a wani ƙauye ƙayau, shi kuma yana cikin birni yana jin daɗi. Ba zai yarda ya kawo ta birnin ba, kuma wataƙila tana so, iyayenta da nashi duk suna so a yi haka. A'a, shi ba zai iya kawo ta ba don kai ya ɗora kansa nauyi. Kuma shi ba zai iya komawa wannan ƙauye ya rayu tare da ita ba. Babu shakka wannan son zuciya ne, addini bai yarda da wannan ba. Matuƙar kana son ka rayu a birni, to ka rayu da ka ɗauki iyalinka ka tafi da su. Da wannan muka fahimci cewa kuskure ne namiji ya ajiye matarsa a wani guri da baya nan. Domin namiji Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Yana ɗaya daga matsalolin da ake samu galibi masu tafiya su ban matansu a wani waje, ana samun matsaloli suna biyo baya. Bai zama dole macen ta haƙura ba. Da yawa wata sai ka ga ana samun cin amana yana shigo baya, kuma kaga shine yana biyo baya, kuma shine ya buɗe mata ainihin ƙofa. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwa waɗanda suke ghairu maliya shine ilmantarwa, kula da addininta, wanda wannan haƙƙi ɗin haƙƙi ne mai girma daga cikin haƙuƙa. Abin da yasa bai zo a farko ba, saboda wato ita shi aure galibi yana da wasu haƙuƙuwa da basu shafi addini ba, wanda ko da a ce kafirai ne, wannan haƙuƙuwan suna nan za a gudanar musu da shi akan kansu. In shari'a ake, addinin musulunci zai shiga hatta a cikin kafirai ya shari'a. Wajibi ne miji wa matarsa wannan. Sannan mace ko da kirista ce ka aura, Dole za ka sauke mata wa'incan haƙuƙuwan. Amma ba za a ce wajibi ne ka koya mata musulunci ba, kuma ba za a ce wajibi ne ka koya mata, ya halatta ka koya mata kiristanci ba. To shi yasa aka fara gabatar da waɗannan haƙuƙuwa, kuma Ubangiji ma ya ambace su a waje ɗaya. Amma kula da addininta da iliminta, Allah ya ambace shi a wani gun daban a babi na wato ko mu'amala. Ubangiji ya ce me? Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsarewa kawunan ku da iyalanku wasu wata wuta, waquduha, wato wuta ce mai girma, wata irin wuta ce da ba ku sanya take ba. Duk yanda kuka kai da sanin wuta, to ta wuce nan. Waquduha nasu wal hijara, itacenta wato makamashinta mutane ne da aljanu. To kaga wajibi ne miji ya kula da addinin matarsa gwargwadon ikonsa. Yana ɗaya daga cikin haƙuƙun ghairu maliyya shine husnul mu'ashara. Husnu al mu'ashara, kyautata mu'amala. Addinin musulunci ya umarci miji da ya kyautata mu'amala da matansa. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma amalance su da kyautatawa. Allah ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Da haka wajibi ne miji ya kyautata mu'amala da matarsa. Ya mata kalamai masu daɗi, ya mata lafuzza masu daɗi, kar ya zage ta, kar ya hantare ta, kar ya riƙa kushe ta, kar ya riƙa aibanta ta, ya riƙa mata uzuri idan ta yi kuskure, ya mata nasiha idan ta yi kuskure don ta gyara. Miji ya kula da ɗabi'un matarsa, ya zauna da ita daidai gwargwadon halinta. Allah na cewa khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Duk wanda zaka zauna da shi, zaka zauna da shi ne gwargwadon halinsa. Ka karɓi abin da ya samu na daga ɗabi'un mutane. Kowa ka mu'amalance shi da abin da ya dace da shi. To in wannan haka yake a haƙƙin wasu mutane, to haƙƙin iyalinka min babi aula. Ka riƙa nema wa iyalanka uzuri, kana yafiya, kana kau da kai a wasu abubuwa. Kar ka zama mai yawan raki, ka zama mai yawan kyautatawa. Domin duk inda matarka ta kai da yi ma wani abu mara kyau, ko kuma ta kai da ƙarancin wato ko kyawun halitta, dole dole dai akwai ta inda take ma abin da yake alkhairi ne. Wataƙila in ba ta iya girki ba, wataƙila kuma ta iya kwalliya. In ba ta iya kwalliya ba, wataƙila kuma tana da tsantsar biyayya. Duk dai ba a rasa wasu abubuwa masu kyau waɗanda ta dalilin su za ka ƙaunace ta. Dole ba zai yiwu a ce mutum in haɗa masa alheri ta ko'ina, ko kuma a haɗa mutum kamala ta ko'ina, ko kuma a haɗa masa tawaya ko ta ina ba. To kaga dole ka riƙe mata uzuri, wataƙila in ta ɓata ma sau ɗaya, ta ma biyayya kuma biyar. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa la yafrakh mu'minun mu'mina in sakhida minha khuluqan radiya anha khuluqan akhar. Kada mumini ya kyamaci mumina. Kada mumini ya ƙi mumina mace ‘yar uwarsa. Idan ya kyamaci wani hali nata, ya ƙi wani hali, ya fushi akan wani halinta, to kuma akwai wata ɗabi'a mai kyau da zai ƙaunace ta, yadda da ita ta dalilin wannan ɗabi'a ɗin. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kariha, fa in sakhida minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar. In ya kyamaci wata ɗabi'a ta, to akwai ɗabi'a kuma da za ta ainihin wato ko burge shi. To yana daga cikin haƙuƙuwa idan yana da mata biyu ko sama da haka, shine al'adlu bainaz zawjat. Wannan ma yana ɗaya daga cikin haƙuƙun ghairu maliya, wato mutum ya kiyaye haƙƙin iyalinsa, ya afuwan, ya yi adalci tsakanin matansa. Idan mutum yana da mata biyu, wajibi ne duk abin da yawa wannan yawa waccan. Ba ana nufin a lokaci guda ba. Na'am, ba ana nufin wai dole sai kai a lokaci guda ba. Ya zama na ko da za ka raba kawa wannan, to gobe kuma zan wa wannan. Misali, kana da mata biyu, ta iya yiwuwa yau kana gidan wannan, gobe kana gidan waccan. To ranar da kake gidan wannan, duk abin da ka san ka shiga da shi cikin gidan, bayan abubuwan da suka shafi ciyarwa, wasu abubuwa ne misali na kwaɗayi ka siya, to can ma in za ka shiga ka siya. In kuma kana ganin za kana da ƙarfin da gaba ɗaya za ka siya a rana ɗaya, ka siya a nan, ka siya a can, to dole ne kai. Dole a yi adalci. Sannan abin da ya shafi ciyarwa da tufatarwa ɗin haka, kada nan ka ba da can ka hana. Sai dai idan wata buƙata ce ta taso, misali sai waccan ta ma ƙorafin ba ni da kaza, waccan kuma bata ma ba, to sai a siya wacce ta yi ƙorafin abin da bata da shi, ita ma waccan inda abin da ya lalace nata take buƙatar a siya mata, a siya mata. Wannan kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya nuna mana duk mutumin da yake da mata biyu, manzo Allah ce famala ila ihdahunna jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu wato ko ma'ilun. Duk mutumin da ya zo da ma yake da mata biyu, ya karkata wajen ɗaya yake zalunta ɗayar, to ranar alkiyama zai zo ɓarin jikinsa a ainihin wato ko a shanye. To masu aure wajibi ne a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a san wannan haƙƙin a kuma kiyaye shi. Duk macen da ka aure ta, ka aure ta bisa soyayya da sadaki, Kana da surukai, iyaye da 'yan uwa, ana mutunta ka, ana kimanta ka. Bai halatta ba dan ka auri wata ka wulaƙanta wata, ko ka ci mutuncin wata, ko dan wata tana ma abin da baka so ka ɗora mata tsangwama, kai ta ƙoƙarin yi mata nasiha don ta gyara da bin matakan ta gyara. Hakan ba zai lazumta a ƙi ta, a wulaƙanta ta ko a tauye mata haƙƙinta ba. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa mu dace. To waɗannan su ne haƙuƙuwan mace akan miji. Idan miji ya kiyaye waɗannan haƙuƙuwa, ya tsaya tsayin daka wajen ciyar da matarsa da tufatar da ita da bata muhalli, ya kyautata mu'amala da ita, ya yi adalci tsakanin matansa, to insha Allahu ta'ala zai zauna lafiya da iyalinsa. Zai wahala miji ya tsaya wajen sauke haƙuƙuwan iyalinsa kuma ya zama mai kyawun hali, mai fara'a, mai murmushi, mai nasiha, mai uzuri, kuma a ce yana rikici da iyali, zai wahalar gaske. Zaka idan kana yawan rikici da iyalinka, ka binciki halayenka kai kanka, shin ka sauke haƙuƙuwa, ka kyautata mu'amala ko a'a? To ya rage kuma ainihin wato ko haƙuƙuwan miji akan mata. A mace, miji yana da haƙƙi akan mata, bal ma haƙuƙuwan miji akan mata sun fi girma sama da haƙƙin mace akan miji. Domin faɗin Allah Subhanahu wataala, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Allah Ubangiji ya fifita maza akan mata, domin Allah ya sanya daga cikin haƙuƙuwan miji akan mata, mace ta wa miji biyayya irin yadda ya sa ɗa ya wa iyaye biyayya. Allah Subhanahu wataala ya umarci mace da ta yi wa miji biyayya. Allah yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne shugabanni akan mata, kamar da Al-Hafiz Ibn Kathir da Al-Imam Al-Qurtubi da Al-Imam Tabari daga cikin malaman tafsiri suka haɗu akan cewa shugabanci ake nufi, namiji shine shugaban mace. Biyayya ga shugaba wajibi ne. Allah ya lazumta wa dukkan mabiyewa shugabansa biyayya cikin abin da yake ba saɓan Allah Subhanahu wata'ala ba ne umuman, sannan kuma khususan Allah ya keɓance mace da wato ahammiya ta wato ko biyayya ga miji. Da haka wajibi ne mace ta yi wa miji biyayya idan ya umarce ta, ta nisanci abin da ya hane ta. Haƙƙi na biyu shine ba shi kanta a duk lokacin da ya buƙace ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira cewa idan mutum ya kira matarsa kan shimfiɗa, ma'ana ne mai sadu da ita taƙi, ya kwana yana fushi da ita, to mala'iku za su yi ta tsine mata. Da haka mata sai a kiyaye. Abin takaici a wannan zamanin wasu matan ko ka karanta musu wannan hadisin ba za su yi maka biyayya ba. To wannan kuma galibi an fi samu daga matan da suke jahilan mata. Zai wahala mace da iliminta ta san hatsarin da ke cikin yin hakan, ta san cewa dai tsinuwa ko ta iyaye ce, yaya kuma tsinuwan mala'iku, ki kwana ana tsine maki, kaga ai abu ne mai hatsarin gaske. Allah Ubangiji ya kyauta. To a wannan ne muka ce a baya, idan miji ya nemi matarsa ta ki amincewa, ko yana neman ta ba ta amincewa, ya bi matakai ta ki yadda, to ya halatta shi kuma ya ƙi ciyar da ita. Domin muƙabilin ciyar da ita shine ta bashi kanta. In ta ƙi yadda, to shi ma zai iya daina ciyar da ita ya ƙyale ta. Sai dai idan ya san cikin rashin ciyarwa ɗin zai bayi ga wata ɓanna, to don gudun ɓanna sai ciyar da ita, ya bi wasu matakan da za ta gyara. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwan miji akan matarsa shine kar ta bari wani ya shigo gidansa sai da izininsa. Kar ta sake ta bar wanda baya so ya shiga gidansa ya shiga. Duk wanda zai shiga ya zama bisa izininsa ne. To amma a nan ba a ce ainihin wato da izini ba, sai aka ce kar ta shigar da wanda yake ƙi gidansa. Saboda a ɗabi'a wani lokacin mace takan tirsasa miji wani ya shiga gida da izininsa, amma ba so yake a ransa ba. Daga fuskan miji, ke mace in yana so zaki gane, in baya so zaki gane. Idan miji ya yi wa gidansa iyaka baya so a shiga, sai ya zama da cewa wani zai shigo a cikin 'yan uwanki, kika fahimci ba ko da ƙananki ne kuwa, kika fahimci baya so kwata-kwata, domin ta aka yi man kowaye. To tunda har baya so, sawa'un ya gaya miki ko bai gaya miki ba, matuƙar kin fahimci baya so, to ki haƙura, ki je soro, ki tsaya a gaisa, a yi mu'amala, ya juya. A nan nake so in ƙara faɗakarwa, a wani lokacin ana samun matsala. Mace su biyu ne a gida a haɗe suke, tana da ƙane, ƙanen zai zo baligi ya shiga gidan, to shari'a ba ta yadda ba. Sai dai in faɗawa waccan za ta yi, ta nemi izini, ƙanina zai shigo, ita kuma ta saka hijabi ko ta shiga ɗaki, ya so sai ya wuce ɗakin yayarsa ya je su gaisa, ya fito ya tafi. In dai ba wannan ba, to bai halatta ya shiga ba, sai ya tsaya a waje ta fito, domin ba ita kaɗai ce ba a ciki, kuma ita kaɗai ce wacce take muharramarsa, amma ɗayar ba su da wata alaƙa da zai shiga gidan har ya kalle ta. To nan ma ya kamata mata su kiyaye. Miji ko da bai ce na hana wani shigowa ba, in kika fahimci alamar baya son zirga-zirgar wannan a gida, to ki yi iyaka. Allah Ubangiji ya kyauta. Mafi yawan musibin da suke samun mata na aure daga saɓawa irin waɗannan abubuwan ne. Allah ya samu dace. Daga cikin waɗannan haƙuƙuwa shine kada mace ta fita sai da izinin miji. Haramun ne mace ta fita ko da ƙofar gida ne ba da izinin mijinta ba, sai da wata larura mai ƙarfi da take lazamta hakan.
Wacce wataƙila ko da ta gaya mai, shi ma zai ce a wannan larura. Haƙƙi na gaba shine ta kiyaye masa kanta da dukiyarsa a lokacin da yake nan ko baya nan. Kiyaye kai ya haɗa da ta kare kanta, kar ta kuskura ta bari wani ma ya kalle ta a wani yanayi da mijinta zai ji ƙaiƙayi in an kalle ta. To balle kuma har ta ba wani dama ya riƙe hannunta, balle kuma har ta bari wani ya take ta. A nan nake so in faɗakar. Mace a gida take ko a waje, kiyaye tsare kanta ga mijinta wajibi ne a kanta. Na ɗaya, a gida kar ta zauna da shigar da, ma'ana kar ta riƙa leƙe, kar ta riƙa leƙowa yanda wani zai ganta a waje. Ko kuma a hangame ƙofa, musamman wasu gidajen da za ka ga ƙananan gida ne, sai ka wuce ka ga ƙofa a buɗe in ana zafi, mata sun zo sun zauna a soro, wata ma duk gasu nan dai haka dai ba shiga wacce take ta kamala. Wajibi ne mata su kiyaye wannan. Haka wata za ka ga leƙen masifa, wata macen kuma za ka ga yawo in ta tashi fitowa ba ta yin shigar da take mai kamala, za ta shigar da miji da zai gani, kai ko da mijin ba shi da kishi, shari'a ba ta ba da dama ba. Wajibi ne mace ta rufe tsiraicinta yanda wani ba zai kalle ta ba, wanda ba mijinta ba, a cikin wannan yanayi ya sha'awa. Saboda haka a kula da wannan, wannan shi ma haƙƙi ne da ya zama dole mace ta kula. Wannan yana daga cikin wato ko mace ta tsare wa mijinta kanta. Kar ta yi magana kuma ma da wani, sawa'un ta waya ne ko ta hanyar chatting ne ko ma ta wace irin hanya, ba tare da mijinta ya sani ba, ko kuma inda zai sani wannan abin da rai zai iya ɓaci, mace ta kiyaye wannan. To abin takaici a yanzu wasu matan za ka ga musamman lokacin da na chatting, za ga wata tana ƙawance da namiji a Facebook ko a WhatsApp, tana hira da shi, suna maganganu waɗanda wataƙila ma ba su dace ba. Wataƙila ma wancan ɗin bai san tana da aure ba. To wannan kwartuwa ce. Wannan abin da take kwartanci ne, kuma Allah sai ya kama ta a kai. Da haka masu yi su ji tsoron Allah su tuba. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. To saboda haka mace ta kula da wannan da kiyaye kuma dukiyar mutum. Kar ki tozarta masa dukiya ki ɓalɓaltar masa. To da haka waɗannan su ne haƙuƙuwa na mace akan miji. Wajibi ne mace ta kiyaye waɗannan haƙuƙuwa na miji. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan shine abin da ya samu na nasiha ga ma'aurata a karo na farko. Kuma wannan ita ce nasiha ta farko, shine abin da ya shafi sanin haƙuƙuwa. Kuma muka yi bayanin haƙuƙuwa ɗin domin hakan zai taimaka wanda bai sani ba ya sani. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Idan Allah ya kai mu gaba, darasi na gaba kuma za mu tashi akan nasiha ta biyu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.